الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun dawo kan karatunmu na Riyadu Salihin. Riwayatin lahuma anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, laysa bainahu wa bainahu tarjaman, fayanzuru aymana minhu wala yara illa ma qaddama, wa yanzuru أشأم منه فلا يرى إلا ما قدمه، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة. Wannan hadisi riwaya ce tasu, ma'ana kamar yadda aka rawaito daga Imam Bukhari da Muslim, wannan hadisin ma riwayar Imam Bukhari da Muslim ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku, ba wani ɗaya daga cikinku, illa sai yukallimuhu rabbuhu, sai ubangijinsa zai yi magana da shi, laysa bainahu wa bainahu tarjaman, babu wani mai tarjama a tsakaninsu, ba tafinta a tsakaninsu. Fa yanzuru aymana minhu, sai ya kalli damansa, fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya aikata. Wa yanzuru, sai kuma ya sake kallon ash'ama minhu, hagun ɗinsa, nan ma fala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai ba sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru baina yadai, sai ya kalli gabansa, fala yara illa nara, ba zai ga komai ba sai wuta, tilka a wajhihi, a wajen fuskarsa. Fattakun nara, ku tsori cuta, ku kiyaye wuta, walau bi shiqi tamratin, ko da da sadakar tsagin dabino ne. Faman lam yajid, wanda bai samu tsagin dabinan ba, fa bi kalimatin tayyiba, to koda da kalma daddada ya zama ya kiyaye daga a wuta. Saboda kaga wannan hadisi yana kwadaitar da mu akan ayyukan alkhairi, da cewar ba mutum sai yana da kuɗi ne zai yi aikin alkhairi ba. A'a, idan ya zama da cewar ma kana da hali mai kyau, zaka faɗi kalma mai kyau, to saboda haka ita ma aiki ne na alkhairi, har ma ya zama na aiki ne wanda zai tsare mutum daga fadawa cikin wuta. Allah ya tsare mu. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmaduhu 'alayha, aw yashraba ash-shirbata fayahmaduhu 'alayha. Rawahu Muslim. Wannan hadisi daga Sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yarda 'anil 'abd, wallahi ubi hakika Ubangiji wallahi yana yarda da bawa, an ya akula al-aklata, ya ci al-aklata, wani abinci, fa yahmaduhu alaiha, ya gode masa akanta, aw yashraba ash-sharbata, ko kuma ya sha wani abin sha, nan ma fa yahmaduhu alaiha, sai ya gode masa akanta. To Ubangiji yana yarda da bawan da in ya ci wani abinci ko ya sha wani abin sha, sai ya gode wa Allah a bisa ciyar da shi ɗin nan da yayi. Ita al'aklatu ɗin nan, bi fathil hamza, al'aklatu ba ukulatu ba, aklatu yana nufin algadwa aw al'ashwa, ma'ana abincin da aka ci na safe ko kuma abincin da aka ci na dare. Sadaka duk sanda mutum ya ci abincin safe ko kuma ya ci da daddare, to ya gode wa Allah subhanahu wataala da ya azurta shi wannan abinci. An Abi Musa radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ala kulli muslimin sadaqa. Qala: ara'aita in lam yajid? Qala: ya'malu bi yadayhi fayanfa nafsahu wa yatasaddaq. Qala: ara'aita in lam yastati? Qala: yu'inu zal haja al malhufa. Qala: ara'aita in lam yastati? Qala: ya'muru bil ma'ruf aw al khair. Qala: ara'aita in lam yaf'al? Qala: Yumsiku an sharri fa innaha sadaqatun, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karbo daga Abi Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi, shi kuma ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala kulli muslimin sadaqa, akwai sadaka akan kowane musulmi. Qala, sai ya ce, ara'aita illam yajid, to ba ni labari ma in bai samu ba fa ya zai yi, tunda cewar ala kulli muslim sadaka, akwai sadaka wajibi ko kuma sadaka tana kan kowane musulmi, hakki ne akan kowane musulmi ya sadaka. Sai ce to ka gaya min man, ka bani labari, illam ajid, illam yajid, in mutumin bai samu abin da zai sadaka da shi ba fa ya Rasulullah. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya amalu bi yadayhi, yayi aiki da hannayensa. Saboda haka in ya aiki da hannayensa fa yanfa'u nafsahu, sai ya amfanar da kansa. In ya amfanar da kansa, wa ya tasaddaq, sai ya sadaka da abin da ya samu. Qala, ya ce, ara'aita illam yastati, ba ni labari ya manzon Allah, idan ba shi da ikon da zai aiki da hannayen nasa fa. Qala, sai ce yu'inu zal haja al malhuf, to ya taimaki wanda yake cikin buƙata, mutumin da yake mabocin buƙata, to ya taimaka masa. Qala, ya ce, ara'aita illam yastati, ya Rasulullahi, ba ni labari in bai samu iko ba fa. Qala ya amur bil ma'ruf aw al khair, to yayi umarni da alkhairi, yayi umarni da abin da yake mai kyau a shari'a, sanannen abu a shari'a, to yayi umarnin a yi shi, aw al khair, ko kuma wani alkhairi. Ko da misali ya ga mutane suna zaune haka, abin ya ce, ah, ku kari aswaki mana ku yi, a ɗau aswaki a yi. Saboda haka wannan aiki ne na alkhairi, ya umarni a yi aikin alkhairi, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai ka ga samari da yawa ana zaune, mutum ba shi da baya yin aswaki a bakinsa, baya riƙe aswaki yana yi. Saboda haka kaga wannan nau'i ne na wani aikin alkhairi wanda zaka motsar, wanda za a dinga yi. Ƙara ya ce, a ra'ayta illam yaf'al, ba ni labari mana in bai aikata hakan ba fa. Ƙara ya ce, yumsiku ani shar, shi din ya kame gabunan sharri, kada ya kowa sharri, bai ba da wani abun ba, bai taimaki mai buƙata ba, bai yi umarni da aikin alkhairi ba, duk bai samu damar wannan ba, to ya kame hannunsa gabunan sharri, ya kame kansa kada ya yi wani sharri. Fa innaha sadaqatun, kamewa da yayi ɗin nan to ita kanta sadaka ce. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim su ne suka rawaice shi. Babun fil iktisadi fil ibada, wannan babi kenan cikin iktisadi a cikin ibada. Qala Allah ta'ala, aha ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Wa qala ta'ala, yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dakhala alayha wa indaha imra'atun, qala man hadhihi? قالت هذه فلانة تذكر من صلاتها. قال مح عليكم بما تطيقون، فوالله لا يمل الله حتى تملوا، وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Sayyidatina Aisha, yadda Allah tabbata gare ta, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta, to tare da ita akwai wata mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wace ce wannan? Sai ta ce wannan wance ce. Sai ta ambata irin sallar da take yi. Sai ya ce, mah alaikum bima tudiqun. Ma ɗin nan kalma ce ta hani da kuma tsoratarwa, kama a ce kul kul, a ce kul, ma'ana wannan abin da kike ɗin nan, in alaikum bima tudiqun, ina horon ku da abin da kuke da ikon yin sa. Amma yanda kika faɗi sallan nan tata, misali manzo Allah yana nuna yanda take yin sallan nan yayi yawa, abin da take yi ba za ta iya dorewa akai kullun ta yi ba. Sai ce fa wallahi la yamallu Allahu ata tamallu, wallahi Ubangiji baya kosa sai kun kosa. Wa kana ahabbu ad-dini ilayhi ma dawama sahibu alai, kuma ya kasance mafi son addini a wajensa abin da mai shi ya dawwama yana yi yau da kullun. To a addini abin da Ubangiji yake so kenan a subhanahu wataala.
Wannan ma hadisi Imam al-Bukhari da Muslim su ne suka rawaice shi. Wa an Anas radiyallahu anhu qala jaa thalathatu rahdin ila buyut azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam yas'aluna an ibadati nabi sallallahu alaihi wasallam falamma ukhbiru ka'annahum taqaluhu wa qalu ayna nahnu من النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. قال أحدهم أما أنا فأصلي الليل أبدا, وقال الآخر وأنا أصوم الدهر ولا أفطر, وقال الآخر وأنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم فقال أنتم الذين قلتم كذا وكذا, أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له, لكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء, فمن رغب عن سنتي فليس مني. متفق عليه. Wannan hadisi daga Sayyidina Anas da Allah tabbata gare shi ya ce wasu dangi guda huɗu sun zo zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wasu manyan mutane sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su uku. Yas'aluna, suna yin tambaya an ibadatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewar yaya ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Falamma ukhbiru, yayin da aka ba su labari, ka annahum taqalluha, kai ka ce su sun kankanta ta, ai addauha qalilatan, sun kidaya ta cewar ta yi kankanta. Ka annahum taqalauha, kai ka ce su sun karanta ta cewar aikin wannan yayi kaɗan. Taqalla, ana cewa taqalla, taqalla ya karanta abu kenan. Taqallahu ya karanta ko taqallauha sun karanta ta, ko kace taqalluha sun karanta ta kenan, sun ga kankantar ta. Wa qalu, suka ce aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam, to ina mu da annabi sallallahu alaihi wasallam, ina mu ina annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kargushira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, Allah ya riga ya gafarta masa abin da ya gabata da wanda bai yi ba, ba dan yayi ba, ba dan zai yi ba. Qala ahaduhum, sai ɗayan su ya ce amma ana, amma ni fa usalli layla, zan sallaci dare gaba ɗayan sa har abada. Wa qala al-akhar, wani kuma ya ce ni asumu dahra, zan azumci zamani, wala ubdir, ba zan ci ba ko rana ɗaya. Wa qala al-akhar, sai wani ya ce wa ana a'tazilu nisaa, ni kuma zan nisanci mata, fala atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada. Fa ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zuwa gare su, fa qala, sai ya ce antumul ladzina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza, to amma wallahi inni la akhshakum lillah, sai ce amma dai ni kun sani wallahi ni na fi ku tsoron Allah, wa atqakum lah, kuma ni ne na fi ku dai tsoron sa, lakin ni asumu, sai dai ni din ina yin azumi, wa uftir, kuma ina cin abinci, ga na fi kowa tsoron Allah, na fi ku tsoron Allah, amma ina yin azumi kuma wani lokaci ina cin abinci ya zama ban yi azumi ba. Wa usalli, kuma ina yin sallah, wa arqudu, ina yin bacci, wa atazawwaju nisaa, kuma ina auren mata. Don haka fa man ragiba an sunnati, duk wanda yayi kyamar sunnata, falaysa minni, wannan ba nawa ba ne. Saboda haka an ce ragiba an sunna, yayi kyamar sunna kenan, saboda an ɗin nan littajawuzi. Nama da an ce ragiba fi, to yayi kwaɗayi cikin yin abin kenan, amma ragiba an, to yayi kwaɗayin bari kenan, saboda haka yayi kyamar abin kenan. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala halaka al-mutanaddi'una, qalaha thalathan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halakal mutanaddi'una, masu tsanantawa ba a gun tsanantawa ba, to wannan sun halaka, sai dai faɗa sau uku. Rawahu Muslimun, Muslim ne ya rawaice shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ad-dina Yusrun walan yushadda ad-dinu illa ghalaba. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghadwa war rawha wa shay'in min ad-dulja. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari shine ya rawaito shi. Hadisin shine an karɓo daga Abi Huraira, yadda Allah tabbata gare shi, shi ko ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ad-dina yusrun, haƙiƙa addinin Allah abu ne mai sauƙi. Saboda haka walan yushadda ad-dinu illa galabahu. Saboda haka babu wani ba za a taba, saboda haka ba za a taba hu sai ya rinjaye shi. Fasaddidu, saboda haka ku daidaita, wa qaribu, ku kusata, wa abshiru, sannan kuma ku yi albishir, wasta'inu, ku nemi taimako, bil ghadwati, da safiya, war rauhati, da yammaci, wa shay'in min ad-dulja, da kuma wani abu na daga sammako ko kuma daga duhun dare. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayar, saddidu wa qaribu wagdu wa ruhu wa shay'un min ad-dulja, al-qasdu al-qasda al-qasda tablughu. Yake cewa ku daidaita, ku yi abu wanda yake abu na tsaka-tsaki, ku daidaita shi, sannan wa qaribu, sannan kuma ku kusata abin da zai yiwu, sannan wagdu, ku yi abu da wurwuri sammako, wa ruhu, sannan kuma ku yi abu wanda yake da yammaci, wa shay'un min ad-dulja, da kuma wani abu na daga sammako ko kuma daga ɗan duhu-duhu. Saboda haka alƙasda alƙasda, ku yi abu a taƙaice, a tsanance, a tsakaice, a tsakaice, ku yi abu a tsaka-tsaki, tablugu, kwa isa inda kuke so ku kai din. Saboda haka wannan hadisi ne mana magana akan cewa da abin da za mu yi, kada mu yi abu ba shiri, saddidu, mu yi abin wanda yake a kintse, a tsare, yawa. Sannan kuma kada mu yi abu mu yi shi wanda yake nesa, a mu kusata shi, mu yi shi abin da zai, abin da yake zai kusatu. Sannan kuma mu yi amfani, mu nemi taimako da safiya in za mu yi abu, da kuma yammaci. Shi yasa zaka ji Ubangiji yana cewa bil guduwi wala sali, da safiya da kuma yamma, saboda lokuta ne waɗanda ake iya samun nutsuwa wajen yin ayyuka ko kuma wajen yin ibada. Sannan kuma shay'un min ad-dulja, sannan kuma a nemi taimako da wani abin na daga abin da ya shafi sammako, in za a yi abu a yi shi cikin sammako ko kuma a yi shi da ɗan duhu-duhu. Saboda haka zai zama na cewar an yi shi ba tare da an riga an sha wahala ko an gaji ba. Kuma za a yi shi a yanda yawan mutane ba zai hana ka yin abin ba, ko yawan masu sallama. Wallahu a'lam. Qawluhu, faɗarsa da ya ce addinu huwa marfu'un ala ma lam yusamma fa'ilu. Daga ce lan yushadda ad-dinu, saboda haka yushadda ɗin nan mabaniyun, abunan ya zama na an mabaniyin ne ala ma lam yusamma fa'ilu, an gina shi ne a bisa abin da ba ambaci fa'ilinsa ba. Saboda haka shi yasa aka ce lan yushadda dinu. Warawiya mansuban, an rawai shi to shi ma da fataha, lan yushadda dina ahadun kenan, babu wani wanda zai nuna wa addini ƙarfi. Wai mutum ya ce to shikenan zai yi addini iya yinsa yanda ba zai bar wani abu na addini ba, ba wani abu da zai bari wanda addini ya ce a zo da shi wanda bai yi ba. Saboda haka idan ya haka shadda dina kenan, ya nuna wa addini ƙarfi. To ba wanda zai iya nuna addini ƙarfi illa galabahu, sai addini ya rinjaye shi. Ai galabahu dinu, addini ya rinjaye shi. Wa ajaza zalikal mushaddu, sai wannan mai nuna ƙarfin nan ya gajiya an muqawamati dini, gabudan yin fito na fito ko kokawa da addini, likasrati durqihi, Saboda yawan hanyoyinsa shi addinin. Algadoti ɗin nan sai la awwalin nahar, shine tafiyar farkon rana. Warrauha akhirun nahar, tafiya ta ƙarshen rana. Wa dulja duljatu akhirul layl, ƙarshen dare kenan, duhu duhun abin safiya ko kuma duhu duhun asuba. Wa hadha, wannan isti'aratun, isti'ara ce, wa tamsilun, sannan kuma misali ne. Wa ma'anahu, ma'anarsa, ista'inu ala da'atillahi azza wa jalla, ku nemi taimako a bisa bin Allah azza wa jalla, bil a'mal, da ayyuka, fi waqti nishadikum, cikin lokacin ku na nishadi, wa faragi qulubikum, da kuma zukatan ku sanda take da faraga, ba komai a zuciyarku, ba ku fara samun rigima ta yara ba, ba fara samun fitinar matan cikin gida ba, ba fara samun shari'u na mutane a waje ba. Saboda haka sannan zuciyarku tana farik farik, bi haisu tastazilluna ibada, ta inda za ku dinga jin daɗin ibada da kuke yi, wala tas'amuna, ba za ku dinga kosawa ba, wa tablughuna maqsudakum, yanda za ku kai abin da kuke nufi. Kama annal musafir alhaziqa, kama yanda matafiyi haziki, yasiru fi hadhihi alawqat, yana tafiya cikin wannan lokuta, wa yastarihu huwa, yana hutawa kuma shi, wa dabbatuhu, da dabbarsa, fi ghairiha, cikin waninta. Saboda haka fa yasilul maqsuda, sai ya kai abin da ake nufi, bi ghairi ta'abin, ba tare da wahala ba. Wallahu a'lam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala: dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-masjid, fa idza hablun mamdud bayna sariyatayn, فقال: ما هذا الحبل؟ قالوا: هذا حبل لزينب، فإذا فترت تعلقت به. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هلوه ليصلي أحدكم نشاطه، فإذا فتر فليرقد. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Sayyidina Anas radiyallahu anhu, shi kuma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci. Saboda haka da ya shiga masallaci sai ga wata igiya an miƙar da ita tsakanin wannan ginshiki da wannan ginshiki, tsakanin wannan fila da kuma wannan fila, an sa igiya, an miƙar da igiya, an ɗaure kamar irin igiyar shanya haka. Faƙala, sai ce: ma hazal hablu, wannan igiyar fa? Sai aka ce: haza hablul li Zainaba, wannan igiyar Zainabu ce. Fa iza fatarat, idan ya zama na cewar ta samu kasala, ta yanke gaburan iya tsayawa, to shikenan ta allaka bihi, sai ta jingina da igiyar, kamar ba za ta iya tsayawa ba, sai ta jingina da igiyar saboda ta taimaka mata wajen tsayawar. Saboda haka in ta jingina sanda za ta yi ruku'u kuma, to shikenan sai ta yi ruku'u. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hulluhu, ku kwance shi, warware shi, li yusalli ahadukum nashatahu, ɗayan ku ya sallaci nishadin sa, ma'ana sanda yake cikin nishadi, sanda ya ji ya fara gajiya ya fita daga nishadi, to ya haƙura da abin da yake yi na ibadar. Saboda haka in ko duba ƴan uwa, duk sallolin nan, duk ayyuka na ibada, na ibadar mu na farilla, duk za ka ga sauƙi ne da su. Duk sallolin raka'o'in za ka duk ba sa wuce a yi minti 5, an yi da yawa a yi minti 10 ana yin su. An matsa a yi minti 10 ana yin sallar azahar ko ana yin sallar la'asar. Saboda haka wata sallar ma minti 5 an yi ta an idar. Saboda haka mutum yana cikin nishaɗinsa zai sallar. To amma ba za ka ɗauko abin da ba nishaɗi za ka yi ta yi har ya zama na ka fita daga nishaɗi ba. Saboda haka shine wannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a Sayyidatuna Zainab, yake ce da aka ce wannan na Zainab ce, ya ce to a warware wannan igiyar, kowa ya sallaci iya sanda yake jin nishaɗin ibadar. Saboda haka sanda nishaɗi ya wuce, to falyarqud, ya kwanta ya baccin sa. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim su ne suka rawaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha. To sadaqar Rasulul Karim. Yan uwa, za mu dakata a nan. Muna fatan abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.